Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sanin kuma da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci za ku ji yadda aka ce aikin da 'yan jaridu suka yi a shekarun baya daidai yake da aikin da sojoji suka yi don tabbatar da kafuwar ƙasa Najeriya, cewar wani shahararren ɗan jarida game da ranar radiyo ta duniya. Daga bisani za ku ji yadda kamfanin sadarwa na MTN ya ce 'yan Najeriya ku yi haƙuri, alahuci zuciyarku. Daga yanzu dai an rage muku ɗan karan kuɗin cajin da ake muku a kira da na data. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Ga Abba gwamnan gaske
wanda duniya ta tabbatar da nagarta yayin gani.
Shugabar hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano bisa jagorancin Dr. Binta Abubakar ta gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya bawa Kanawa Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf wanda ya san darajar ilimi yake dafa masa tun zuwansa har yau bai fasa ba. Dr. Binta Abubakar, mai girma gwamnan jihar Kano ya saita hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano ta farfado daga suman da ta yi ta dawo kamar zamanin jagora sanata injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shugaban hukumar da ma'aikata za su shiga loko da saƙo don ganin ilimin manya da koyar da sana'o'i zai zama gida-gida bisa ƙudurin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Shugabar hukumar yaɗa ilimin manya tana albishir ga mata da maza na wannan jiha tamu mai albarka, halattaccen gwamnan jihar Kano ya sha alwashin da yardar Allah.
A shekara ɗaya a kowace santa in Allah ya yarda ƙananan hukumomi 44 za mu sama ma matasa 63,360 aikin.
Binta Abubakar na roƙon al'ummar Kano a duƙufa da addu'o'i ga zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf don ci gaba da samun ɗumbin nasarori, don ci gaba da dafawa hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano da sauran ababen more rayuwa ga al'ummar jiha. Wannan sako ne daga shugabar hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano Dr. Binta Abubakar.
Da Allah madalla Abba min yaba da ayyukan da kake.
In gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Ga wata muhimmiyar sanarwa, asibitin idanu na ECWA tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Rotary Club na Lagos Island suna sanar da ɗaukacin al'umma cewa za su gudanar da aikin yanar ido ga manya da kuma ƙananan yara kyauta. A don haka suke da buƙatar al'umma masu buƙata da cewa za su iya zuwa domin tantancewa a harabar asibitin da ke kan titin Mission Road a nan garin Kano a ranar Asabar 15 ga watan da muke ciki shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 8 na safe. Haka zalika ana umartar 'yan uwa waɗanda suka ji su sanarwa 'yan uwa abokan arziki waɗanda ba samu wannan sanarwa ba, a sani cewa sai wanda aka tantance zai samu moriyar wannan aiki. Sanarwa daga shugaban asibitin Stephen Bobga.
Ranar kuke jira yau gashi ta zo, ni ma da tambura na gani na zo.
Yau ake gobe sai labari. Iyalan Honorable Alhaji Abdullahi Iliyasu Yaryasa da na Alhaji Bello Baba Karaye su ne suke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa halartar gagarumin ɗaurin auren 'ya'yansu.
Arushin ango Sagir Bello Karaye zai angwance da zinariya amaryarsa Zainab Abdullahi Ilyasu Yaryasa. Za a ɗaura auren a ranar Asabar 15 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da misalin ƙarfe 11 na safe.
A Yaryasa da ke karamar hukumar Tudun Wada a Kanon Dabo. Sanarwa daga baban amarya Honorable Abdullahi Iliyasu Yaryasa, tsohon ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Tudun Wada. Allah ya bada ikon halatta, amin suma amin.
To madalla. Masu sauraro, a yayin da ranar 13 ga watan Fabrairun kowace shekara ke a matsayin ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware da sunan ranar tunawa da muhimmancin sauraron rediyo ta duniya.
Yanzu haka dai, Taska ta tuntuɓi shahararren ɗan jaridar nan Alhaji Halilu Ahmad Getso, wanda ya ce aikin da ɗan jarida ya yi a Najeriya daidai yake da aikin da sojojin da suka tabbatar da kafuwar Najeriya a matsayin tabbatacciyar ƙasa mai cikakken 'yanci. Wakilin Taska Aliyu Halilu Ahmad Getso ya haɗa mana rahoto dangane da ranar tunawa da muhimmancin sauraron rediyon ta duniya.
In ji Halilu Getso, rediyo ce kaɗai ke ci gaba da zama hanyar samun tabbatattu kuma ingantattun labarai wa'anda wanda ya ji in ya je jiyarwa da zarar ya ce a gidan rediyo kaza ya ji, to zancen ya karɓi ya gama.
Ita in ana maganar rediyo, kamata ya ita hukuma ta tsaya ta yi aikin ta na tsare ainihin dokoki ko ka'idojin da su tashoshin rediyon za su yi aiki da su. Shin suna yi? Walillahi alhamdu. Ba sa yi, to a jawo hankalinsu a dawo da su kan hanya. Akwai doka ta libel, akwai doka ta abin nan ta cin mutunci, akwai doka ta ƙarya. Wanda mutum ya yi a rediyo za a iya hukunta shi da makamantansu. Suna na yanzu dokokin.
Alhaji Halilu Ahmad Getso ya ce shi da ire-irensa tsaffin 'yan jaridu irinsu Alhaji Ahmad Aminu Allah ke da kullum ba sa jin daɗi dangane da yadda aikin rediyo ya rikide ya zama a zamanin nan. Yana mai cewar daga yanzu mutane, hususan wa'anda ba su san me ake cewa karatun boko ba, in suka riƙi shirye-shiryen rediyon tashoshin da ke ayyukansu bisa doka da tsari, to ko a ƙarƙashin sabara ƙauyen da mutum ya fito yake, rediyoyin na iya zama wata makaranta, ƙarshe ya yi ta kwankwaɗar ilime-ilimen da kowace irin boko ta kawo duniyar.
Aka riƙa yin waɗansu shirye-shirye da kuma abin da ya shafi ainihin sa yara a makaranta da abin da ya shafi kula da lafiyar uwa da 'ya'yanta ko mace mai ciki, duk iri-irin waɗannan abubuwa. Rediyo ta taimaka matuƙa da gaske to ballan.
A ƙarshe Alhaji Halilu Ahmad Getso ya ce zuwa ga ilahirin 'yan jaridun ƙasar nan su yi duk mai yiwuwa su riƙa sa gaskiya da kyautayi a aikin ta hanyar yin shirye-shiryen da za su zamo silar zaburar da manyan ƙasa in sun ji koke-koke da kuma kankajeren kiraye-kirayen 'yan ƙasa da 'yan ƙasa ke kukutawa suna aikewa da su ta kafafen rediyon. A ƙarshe ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi daidai da ta ware 13 ga Fabrairun kowace shekara a matsayin ranar tunawa da mahimmancin sabgar rediyo a duka duniya. Daga Getson, Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
Tusana Aliyu, a wani ci gaban kuma, Taska ta tattauna da wasu mutane masu buƙata ta musamman, musamman ma dai mutanen nan masu larurar gani game da muhimmancin rediyo a rayuwarsu. Wakilinmu Hassan Umar Gwammaja shi ya haɗa mana wannan rahoto.
Sunana Salisu Ibrahim.
Ita rediyo, ko baka da ido zaka ji rediyo, ko baka iya karatu ba zaka ji rediyo, in baka iya turanci ba zaka samu tashar rediyon da ake yi da yarenka. Waɗannan abubuwa da yawa suka sa rediyo ta zama abokiya kuma aminiya ga mutane masu naƙasa, musamman marasa ganin da kake magana.
Ta suna na Patience Freedom. Sosai ma, don ba na gani, to ba da zan karanta paper kuma ba da zan kallon TV. So da rediyo nike ji duka labari na, labarun duniya duka gaba ɗaya daga rediyo nike ji, kuma yana taimake ni an da ba na gani in san abubuwa suke faruwa cikin kasan.
Sunana Auwal Tahir daga Zaria. Ni yanzu haka nan da nake faɗa maka ban iya yin bacci ma ba tare da na ji rediyo ba.
Sunana Abubakar, wanda aka sani da Abubakar Chopa. Ni ina jin daɗin rediyo saboda wani lokaci gaskiya in ba rediyo ma ni rayuwa na tana zama sai a hankali ne gaskiya.
Fatan Taska dai Allah ya maimaita mana wannan rana ya kuma sa al'umma su gane alfanun da ke tattare da sauraron rediyo. Hassan Umar Gwammaja a Taskar Labarai.
To da ke wuce ranar rediyon ta duniya, ɗalibai ma dai ba a bar su a baya ba, domin kuwa sun yi takanas daga makarantunsu daban-daban domin shigowa gidan rediyon na jihar Kano da kuma ziyara da ganin yadda ake gudanar da ayyukan gidan rediyon na jihar Kano. Da fari dai, Faudiya Comprehensive Academic da ke Kazaure su ne suka kawo wa gidan na rediyon jihar Kano ziyara, inda kuma aka kewaya da su kusufa-kusufa don ganin yadda ake gudanar da aikin. Da fari, akwai Malam Abdulrazak Zubairu da Malama Binta Lawan, sai Aliyu Adamu da kuma Musa Abdulkadir, har ma da Zainab Suleiman. To da fatan dai kun je gida lafiya, Allah kuma ya bar zumunci. Sai kuma ɗaliban makarantar Alriyaya Science School Kibiya, su ma dai sun shigo gidan na rediyon Kano, an kuma tattauna da su Har ma kuma Malam Abdullahi Haruna Ƙofar Arewa ya bayyana jin daɗinsa game da yadda ya shigo gidan na rediyon jihar Kano a wannan rana ta tunawa da rediyo.
Sunana Ibrahim Ado Ahmad daga Kibiya Local Government. Babban abin da ya ja hankalinmu shine muna so ɗalibanmu su samu professional career wajen yadda za su mai da aikin jarida shi ma a cikin professional career ɗinsu, saboda su samu ƙwarewa, sakamakon ba su san yadda aikin yake ba. Sun guci to bari wannan shekarar Allah yadda mu kawo su ga abin a zahiri. Gaskiya ba mu taɓa zuwa ba. Da farko dai mun fara zuwa Taska Unit, wanda aka nuna mana hotuna wanda suka zama reference na irin labaran da ake faɗa tun muna yara, muke ganin kamar ƙanzon kurege ne, wanda mun ga zahiri wani abun gaske ne. A al'umma zan ba su labarin cewar wannan rahoto gaskiya ne, saboda ana ajiye hujjoji ma wanda zaka gani a zahiri.
Har ma kuma da wasu ɗalibai masu hazaƙa.
Sunana Maimunat Usman Musa, Kibiya Community Nursery and Primary School.
Nan a ina kuke?
Gidan Rediyon Kano.
Me ya kawo ku gidan Rediyon Kano?
Ƙarin ilimi. Mun je taskar labarai, an nuna mana abun ban al'ajabi da abubuwa masu yawa. An zagaya da mu wasu guraren kamar wancan ɗakin studio, an nuna mana su abin da ake amfani da su wajen abin da muke ji a rediyo. An nuna mana abubuwan ban al'ajabi su kamar doya mai hannu, doya mai kafa, su akuya, akuya mai kai biyu.
Usman Tijjani daga Kibiya Community Nursery and Primary School. An kai mu daga kun da muka fito tangon sto. An nuna mana abin da yake riƙe rediyon da wannan da ake magana. An nuna mana a akuya mai ƙafa uku, akuya mai kai biyu, tunkiyar da ta haifi akuya.
Ya sunanka?
Sunana Salisu Baba Ado.
Daga ina?
Daga makarantar Kibiya Community Nursery and Primary School.
To ina ka zo nan?
Na zo gidan rediyon Kano.
To me ya kawo ku gidan rediyon Kano?
Mun zo ƙarin ilimi ne, da ni da 'yan uwana.
Da kuka zo gidan rediyon Kano, ina da ina aka kai ku?
An kai mu ɗakin taskar labarai, an kai mu studio. Na ga abubuwan ban al'ajabi kamar wani yarinya mai cibiya a baya da akuya mai ƙafa 10. Gaskiya ni dai yarinya mai cibiya a baya ya fi ban al'ajabi.
To da fatan dai kun koma gida lafiya, Allah kuma ya bar zumunci. Masu sauraro, daga wannan kuma ku biyo mu leƙa kotu gidan Bankashi, domin kuwa can daga jihar Akwa Ibom, rundunar 'yan sandan jihar ce ta gurfanar da wasu direbobin tirela guda huɗu da ake zargi da haddasa gosulo da kuma cunkoson ababen hawa a can babban titin shiga jihar ta Akwa Ibom. Wakilinmu na kotu da 'yan sanda Abubakar Abdulkadir Uran shi ya haɗa mana wannan rahoto.
Ko da yake dai dama an ce duk wanda ya gaza jin bari tilas ya ji hoho, domin dai a makonnin da suka gabata ne kwamishinan 'yan sandan jihar ta Akwa Ibom CP Baba Muhammad Azare ya gargaɗi ɗaiɗaikun mutane ko ƙungiya su guji ɗaukar doka a hannunsu a wani mataki na gudun haifar da yamutsi a jihar. Sai dai kuma da yake ba duka aka taru aka zamo ɗaya ba. Rahotannin can daga jihar ta Akwa Ibom dai sun bayyana yadda wani direban tirela ake zargin ya sha ƙota da kaya ya kuma ture wani mai baburin acaɓa har ya jikkata fasinjojin da ya ɗauko tare da lalata baburin abinka kuma da mai jiran kaɗan. Maimakon 'yan uwansa direbobin tirela su taimaka a warware matsalar, sai kawai suka gindaya motocin huɗu ƙirar tirela suka kuma haddasa cunkoso a titin. Ƙarshe titin ya zamo babu shiga ko fita, inda bayan jami'an 'yan sanda sun kai ɗauki ake zargin ɓata garin direbobin sun nuna musu rashin ɗa'a ta hanyar hana su gudanar da aikinsu da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su. Kawo yanzu dai tuni mutanen huɗu da jami'an rundunar ta kame suka samu gurbi a gidan gyaran hali bayan gudanar da bincike da kuma gurfanar da su gaban kuliya. Tuni dai kwamishinan 'yan sandan jihar ta Akwa Ibom CP Baba Muhammad Azare ya sha alwashin sanya wando guda tsala da duk wanda ya ce jihar ta Akwa Ibom da al'ummarta ba za su zauna lafiya ba. Abubakar Abdulkadir Uran a Taskar Labarai.
To an gaida ɗan mutan Uran. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Ku sabunta alaƙa da kyakkyawan ɗanɗanon lemu na Tiara.
Tiara ya dace da duk bukatunku na lemu mai daɗi da gamsarwa a koyaushe, domin Tiara na da sauƙin farashi sannan da sauƙin haɗawa, wanda yake samar da lemo mai yawan lita 1.5 a kowane mazubi.
Yana zuwa da ɗanɗano irin strawberry, mango, abarba da kwakwa, berries da kuma orange. Ɗanɗanonsa na ƙwarai kuma yana ba da gamsuwa na haƙiƙa.
Sai ku daina damuwa, gashi kun samu lemo mai sanyaya rai da ƙara walwala a lokacin da rayuwa ta matsa. Tiara yana nan domin kwantar muku da hankali cikin sauƙi da ɗanɗano daidai da yadda kuke sha'awa.
Ku nemi garin lemon Tiara a sachet kan farashi kalilan a duk shaguna da kantuna da ke kusa da ku.
Ku tabbatar kun sai mai shaidar hukumar NAFDAC a jiki.
Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da Darakta Janar na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Alhaji Lamin Rabi Dan Baffa, zuri'an marigayi Alhaji Kuliya Zangon Bare Bari na gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa halartar ɗaurin auren 'ya'yansu Umar Sa'adu Sula Dukawa, wato Umari, da amaryarsa Aminatu Idris Adam Walida. Za ya ɗaura wannan aure a ranar Lahadi 16 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a na Nasiru Ahali da ke unguwar Kurna Tudun Bojuwa, kusa da layin Ɗan Zago. Manyan baƙi sun haɗa da kwamishinan ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare Alhaji Abdul Jabbar Umar, da shugaban gidan rediyon jihar Kano Comrade Abubakar Adamu Rano, da shugaban kasuwar kantin Kwari Alhaji Hamis Sa'adu Dogon Nama, da shugaban Kano Proper na jihar Kano Alhaji Habibu Muhammad Sale Mai Lemo, da Gwani Musa Hamza Falaki mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara akan harkar ilimin tsangaya. Masu masaukin baƙi: shugaban ƙaramar hukumar Fagge Alhaji Salisu Usman Masu, da ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge Alhaji Tukur Muhammad, da takwaransa na tarayya Barista MB Shehu Fage, da kuma shugaban ƙaramar hukumar Dala Alhaji Siraja Imam. Allah ya bada ikon halarta, amin. Sanarwa daga Kwamar Sa'adu Sula Dukawa, daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na shugaban ƙaramar hukumar Fagge Alhaji Salisu Usman Masu.
Barkamar dawa. Yanzu haka dai iyaye mata sun fara kokawa game da ɗauke-ɗauken tukwanen miya da ma murhunan girki da ake zargin wasu 'yan dugui-dugui yara daga cikin al'umma ƙanana masu ƙanƙantar shekaru su ne kanwa uwar gami wajen wancan ɗauke-ɗauke. Wakiliyarmu Fatima Ibrahim Gyaɗe-gyaɗe ta shiga cikin gari, ta kuma tattauna da iyaye mata akan wannan mummunar ta'ada ta ɗauke-ɗauke.
Ko shakka babu, al'amarin ina da ƙarfe, kwano ko cokali da wasu daga cikin yara ƙanana kan yi da sunan sana'a a wannan lokaci ya fara zama barazana ga iyaye mata, domin kuwa babu dama ka yi wa sarairai da tukunyarka kana girka maganin tabahuwa, da zarar sun yi arba da ita sai dai ki tarar da fili wayam. Kan hakan ne Taska ta tattauna da wasu iyaye mata da suka taɓa fuskantar wannan matsala.
Maƙotanmu ma haka tukwanensu da murafin tukwane da 'yan silbobi duk an kwashe. To yanzu irin wannan mai amfanin sa? Yara 'ya'yan unguwa, 'yan makota, an shiga makota an ɗauka. Can gidan ya an yi jaje, nan gidan an yi jaje, mai amfanin irin wannan? Ai ba amfani, sai dai 'ya'yan mu Allah ka shirya mana su.
Da yake wannan ɗabi'a baƙuwa ce kuma tana da alaƙa da sana'ar nan ta gwangwan, Taska ta garzaya wurin wani mai sana'ar gwangwan wanda ya ce tabbas waɗannan yara ƙanana da ake zargi da wannan sibaran na bayye hakan tana faruwa, amma daga ɓangarensa idan mai abin ya gani yakan bashi abinsa.
Wannan abun muna kiyayewa sabida har ga Allah ni duk wanda zai zo ko an kawo mun bisa lalura ban sani ba, duk wanda ya zo in dai har ya zo wajena ya ga kayan shi ina ɗauka in bashi, wanda kuma na siya a wajen shi na je ni na yafe mai sabida ni ba hayaniya na fito yi ba.
Da fatan iyaye za su sanya idanu a kan 'ya'yansu da suke ɗaukar kayan da ba nasu ba. Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi a Taskar Labarai.
To amin dai Fatima. Da yake kuma makonni kaɗan suka rage al'ummar musulmi su fara gudanar da azumin watan Ramadana. Wakiliyar Taska, Yusra Baffa Shu'aibu, ta zagaya cikin gari da tambayar al'umma game da kowane irin shiri suka yi da kuma tanadi ga wannan azumi na Ramadana mai falala.
Azumin watan Ramadan azumi ne da al'ummar musulmai suke gudanar da ibadar azumi kimanin tsawon kwana 30 ko 29, wanda akan so kowane musulmi ya jingine wani abu da zai shagaltar da shi da rasa albarka da lada da kuma falala da ke cikin watan. Baya ga haka, wannan lokaci ne da ake canjin abinci da kuma abin sha, musamman kayan marmari irin su dabino da kuma shi kansa abincin da ake ci. Sai dai a hannu guda al'umma na kokawa duba da yanayin matsin rayuwa da ake ciki. Kan haka ne Taska ta ji ta bakin wasu daga cikin al'umma dangane da koyaya suka shirya tunkarar wannan wata na Ramadan.
Wallahi ba wani shiri da na wa wannan tahowar azumi, kawai na dogara ga Allah, Allah shine mai iya wa kowa.
To wallahi tallahi mai gida, yanzu mu abin da za mu ce sai dai godiyar Ubangiji kawai. Mun fawwala komai ga Ubangiji. Dan ba wani tanadi da na yi a yanzu a matsayina na magidanci. Tun da lamarin ne na rayuwa yanzu, yau ka ci abinci yau kana tunanin na gobe.
Gaskiya a matsayina na uwa na yi tanadin yin ibada kuma da shirye-shiryen dai sadakoki haka in Allah ya ba da ikon yi da ba da sadaka, da kuma muna fata da addu'a Allah ya sassauko mana da komai, sun ma fara sauka, Allah ya tabbatar da haka.
Kan haka ne Taska ta tuntuɓi wani malami inda ya ja hankali ga gwamnati da al'umma da 'yan kasuwa wajen taimakawa da su sauƙaƙa wa al'umma a lokacin wannan wata na Ramadan.
Sunana Shamsu Usman, kira ga shugabanninmu da 'yan manya-manyan 'yan kasuwanmu da ma ƙananan 'yan kasuwanmu da mu kanmu gabaki ɗaya. 'Yan faɗakarwa a taƙaice, don Allah su yi ƙoƙari wajen cewa duk yanda za su yi wajen cewa an sassauka farashi ta inda ɗan musulmi za su ji daɗi lokacin da aka yi azumi, ya zamanto cewa suna siyan kaya da sauƙi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana addu'a ga 'yan kasuwannin da suke sassauta farashi.
Da fatan Allah ya sa za mu shiga azumin lafiya, mu kuma gama shi lafiya. Yusra Baffa Shu'aibu a Taskar Labarai.
To sannu Yusra, Allah kuma ya nuna mana wannan lokaci. Lafiya dai aka ce uwar jiki, babu mai fushi da ke. A yau kuma za ku ji abubuwan da mata iyaye za su kiyaye wajen ci domin dai gudun kamuwa da cutar nan ta dajin mahaifa. Wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa na tafa da ci gaban wannan rahoto.
Wannan ciwo dai ya fi ta'allaka da mata. Masana sun bayyana cewa har yanzu wannan ciwo na dajin mahaifa ba a ce ga makasudin abin da yake kawo shi ba, sai dai za a iya cewa wasu abubuwa da dama suna kawo shi, kamar cimaka marasa daidaito a jikin ɗan adam, da kuma kamuwa da ciwon sanyi ya daɗe bai warke ba, ko kuma tsintar kai a cikin yanayi na damuwa da dai sauransu. Akwai wasu abubuwa da mutum zai kiyaye idan yana da wannan ciwo na dajin mahaifa. Dr. Auwal Shehu Adakawa ya yi mana ƙarin bayani akan haka.
Mutum wato ya guje wa cin abubuwa masu maiƙo da yawa da kuma shan abubuwa irin su taba ko giya, da kuma samun damar ya ringa motsa jiki yadda ya kamata, da rage irin abubuwa irin su gishiri da kuma abubuwa tsimammu da kuma irin a ce kamar nama wanda yake gasasshe ko makamantan irin waɗannan abubuwan.
Ya kuma ƙara da cewa mai ciwon zai riƙa cin wasu abubuwa don warkewa daga ciwon na dajin mahaifa.
Akwai buƙatar mutum ya samu abinci wanda zai taimaka wajen warkar da wannan, kamar irin kayayyakin vegetables kenan, kama daga irin su kabeji, irin su tafarnuwa, albasa, wato waken soya da irin su tumatir da albasa da wani abu da ake cewa parsley wato bakadunas, da irin su inibi, to da irin a ringa mutum jus ɗin kabeji. Wannan duk yana taimakawa cikin yadda Allah wajen wato rage faruwar abin nan.
Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To an gaida Amina. Daga fagen nan namu na In Ka Sani Gaya Mini samfurin tsiye kuwa za ku ji yadda wakiliyar tamu Zainab Kamal Ibrahim ta zagaya da tambayar ko tsakanin Bakano da Bazamfare wane ne ya fi yawan aure-aure? Ga dai Zainab.
In ka sani faɗa mai, da Bazamfare da Bakano su waye suka fi aure aure?
Bazamfare ya fi aure aure.
Me da faɗa, me dalilin ka na faɗa?
To ai shi Bazamfare za ki ga ya fi nuna kwaɗayinsa akan mata akan Bakano. Bakano yana da sauƙi akan Bazamfare.
Tsakanin Bakano da Bazamfare su waye suka fi aure aure?
A Zamfarawa ne suka fi abun nan, duk bayan wata ɗaya sun auri mata biyu.
Tsakanin Bakano da Bazamfare su waye suka fi aure aure?
Zamfarawa sun fi aure aure saboda sun fi girmama mata. Shi kuma Bakane ai mayan kuɗi ne. Son kuɗinsa ba zai bar shi ya yi aure ba.
Tsakanin Bakano da Bazamfare su waye suka fi aure aure?
Bakano, saboda mata sun yi yawa a Kano.
To mu dai 'yan Zamfara ne, kuma yanzu muna Kano. Tsakanin Bazamfare da ɗan Kano, mafi yawanci gaskiya 'yan Kano sun fi aure-aure.
Allah shi ya san karatun bebe. Ku biyo mu idan Allah ya kai mu wani makon, za ku ji mu da wata tambayar samfurin tutse. Zainab Kamal Ibrahim a Taskar Labarai.
To an gaida Zainab. Kafin kuma makarkare shirin namu na Taska a ɓangaren mu na neman taimako, ga takardar wani bawan Allah mai suna Lawan Muhammad wanda ya je asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke nan Kano domin dai duba lafiyarsa da kuma yi masa aiki akan kuɗi naira 57,500. Ya ce dai ba shi da hali, a dan haka ne ya garzayo ga ku bayan Allah da fatan za a gaza masa. Na Allah da yar kullum aka ce bayawa ba kuma ya kaɗan. Allah ya sa a dace. A nan kuma ana cigiyar wani yaro mai suna Alkasim. Alkasim dai an ce ya ɓata unguwar Malladan, yana da shekaru 16 a duniya. Idan an ga wannan yaro mai suna Alkasim, to sai a taimaka a kai shi ofishin 'yan sanda mafi kusa ko kuma a buga wannan lambar waya kamar haka: 09020519799 ko kuma 08145232821. Allah ya sa a dace. Duka duka kuma da haka ne muka zo ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan makaf ɗaukar jimuriyoyinsu, Abubakar Balarabe, Rulwani Idris Malikar Garu, su ne jami'an da suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Husan Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya.